Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsaka mai wuya, kashi na 23. Tahir bai saka masa hannu ba sai da suka dangana da ɗakin su. Ya saka hannu ɗaya ya buɗe kwaɗon ɗakin. Ya cusa kansa da Sadiq ciki, ya mai da ƙofa ya rufe. Ya cire riga da wando ya bar kanshi daga shi sai gajeren wando. Wai sai ya ɗauko yana faɗin, "Sadiq, ko ka saki yarinyar nan yanzu ko billahi lazi na kira Umma na faɗa mata duk abin da yake faruwa." Ya faɗa yana kallon Sadiq ido cikin ido, tunda ya zare masa gilashin da ya sanya. Sadiq ya zuru yana kallon Tahir. Yanzu in ya ce zai yi wata magana, Tahir ba burga yake yi ba, zai iya aikata abin da ya ce din. Kuma hakan daidai yake da ruguza duk tsarinsa. Lallaba Tahir a yanzu shine a gabansa kafin ya ji da Hasiya daga baya. Miƙewa ya shi ma ya zare rigar jikinsa daga shi sai farar vest, cikin kwantar da murya ya ce, "Tahir, na faɗa maka taimakon ta zan yi. Da zarar na inganta mata rayuwa zan sake ta da gaske." Tahir ya kalle sa cikin shakku kafin ya ce, "Za ka sake ta kace ko?" Sarki jinjina kai kafin ya ce, "Eh, zan sake ta, amma ba yanzu ba." Tahir ya katse shi da cewa, "Har na tsawon wani lokaci?" Sarki ya shiru kafin ya sauke ajiyar rai, yana faɗin, "Ban sani ba, amma dai na san aurenta ba kamar sauran aure ba ne Tahir. Tabbas zan rabu da ita ko saboda ahalina." Tahir ya ce, "Me yasa ba yanzu ba?" Sadiq ya ce, "Haba, ba ka ganin halin tsaka mai wuyar da na shiga ne? So kake na sake ta yanzu na karya zuciyar uwa da mahaifiyarta? Ka duba mana Tahir." Tahir ya dariya ta kai ci kafin ya ce, "Ka faranta ma uwar ta rai, kai kuma ka bakanta mata ka uwar kenan." Sadiq ya girgiza kai yana faɗin, "Tahir, zauna mu magana. Tahir, na ce ka zauna don Allah." Kin zama Tahir yayi. Sai da Sadiq da kansa ya saka hannu ya ja shi da ƙarfi ya zaunar da shi. Shi ma ya zauna a gabansa ya tankwashe kafa suna kallon junansu. Sadiq ya kalli Tahir yana warware hannunsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Me kake son sani yanzu? Me kuma kake buƙata a yi?" Tahir ya shaƙi iskar takaici kafin ya ce, "Abin da na so a yi lokaci ya riga ya ƙure min. Abin da nake buƙata kuma na riga na sanar da kai tun farko," ya faɗa cikin cin magani. Sadiq ya murmusa, Allah kaɗai ya san halin da zuciyarsa take ciki, amma bai rasa ƙwarin gwiwa ba. Niyyarsa ta alheri bata bashi ya je yin nadama ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Me kake buƙata Tahir?" Wata uwa harara Tahir ya saka masa kafin ya ce, "Ban sani ba. Ka fi kowa sanin abin da nake buƙata. Ka saki yarinyar nan domin kasancewa ta abokinka kamar ƴan uwa muka ɗauke juna. Ba zan jure ina ji ina gani ka jefa rayuwarka a cikin halaka ba." Sadiq ya saurin cewa, "Ba halaka ba ne Tahir, taimako ne." Cikin kufula Tahir ya ce, "Wai kana ta cewa taimako? Hala dole kai Allah ya wajabta ka taimaka musu. Me yasa sai kai? Mazaje nawa ne a gari ba a neme su ba sai kai?" Sadiq sai ya kasa magana, ganin haka ya sa Tahir ya ci gaba da zazzaga masifa. Da kuma alwashin ko Sadiq ya saki Hasiya, ko ya kira Umma ya shaida mata komai tun daga fari. Sadiq ya shiru bai yi magana ba, illa agogon hannunsa da ya kalla kafin ya ce, "Mu yi sallah sai mu ci gaba da maganar." Ya yunkura zai miƙe, cikin zafin nama Tahir ya mai da shi zaune, lokaci ɗaya na faɗin, "Ba inda zaka je sai mun gama magana malam." Sadiq ya kalle sa cikin mamaki kafin ya ce, "Tahir, sallah na gaba da maganar mu." Shiru Tahir ya jinya fisa gaskiya, ganin haka ya sa Sadiq ya miƙe yana faɗin, "Mu yi sallah, yau ina da lokacin ka kaji?" Ya faɗa yana yar dariya. Dariya ya girgiza kai bai ƙara magana ba. Sun riga sun makara shi yasa a gida suka yi sallar su, abinci ma ba wanda ya nema, hatta ko Tahir da baya wasa da abinci. Suna idar da sallah ko addu'a Tahir bai bari Sadiq yayi ba. Yace su ci gaba da maganar da suka fara. Sadiq ya koma ya gyara zama, ya san ayyau sai Allah, tunda ya shiga hannun Tahir ya bani, wai barawo a hannun mata. Cikin sarewa ya ce, "Faɗa abin da kake so a yi Tahir." Tahir ya ce, "Me yasa kake nuna kamar baka ji abin da na faɗa tun farko ba ne? Sakin ta nace kai ko?" Sadiq ya shiru yana kallon adon da duma gaban shi kafin ya dago yana kallon Tahir cikin muryar kaushi ya ce, "A'a Tahir, na ce maka zan sake ta amma ba yanzu ba." Tahir ya ce, "Me hujjarka?" Sadiq ya ce, "Ba na sanar da kai ba? Na tausaya ma rayuwarsu, ba su da kowa sai Allah. Kana fa gani kuma ka ji mai dan uwan mahaifinta yake gaya min. Su kan sun guje su. In na sake ta a wannan lokacin zan ƙara fasa gurbin bakin cikin a rayuwarsu." Tahir ya saurin tare shi da cewa, "Dangin mahaifinsu sun guje su. Kai kuma waye nasu da zaka rungume su Sadiq?" Sadiq ya sauke numfashi kafin ya ce, "Tahir, kuka fa matan nan ta riƙa yi min. Ba zan iya jure ganin uwa tana kuka saboda matsalar da zan iya mata maganin ta ba. Ita buƙatar ta rayuwar Hasiya ta inganta. Shi ya saka na amince da buƙatar ta, amma ni kaina ina da nawa tsarin akan haka." Tahir ya kura masa ido bai ba su damar magana ba. Ya ci gaba da faɗin. Ba sarraina ba ne ne wani abu ba tare da sanin iyayena ba Tahir. Da farko na so na sanar da su sai na fasa, sanin ba wanda zai goya min baya.
Shi ya saka na yanke wannan hukuncin. Tahir ya ce, "Naji ka yanke hukunci. Mafitar da za ta bulle da kai fa ba tare da auren nan ya je kunnen su Umma ba." Sadiq ya ce, "Kai zaka bani wannan mafitar, Tahir." Tahir ya ware ido kafin ya ce, "Ni kuma?" Sadiq ya jinjina kai kafin ya ce, "Eh Tahir. Saboda kai kaɗai ne na kusa da ni da ya san labarin auren nan. Mafitar ɓangaren ka shine kai shiru da bakinka har abada kada wani ya san da wannan maganar." Tahir ya shiru bai ce komai ba. Ganin haka yasa Sadiq ya dafa kafaɗar sai yana faɗin, "Dan Allah Tahir, in kai min wannan taimakon ka gama sama min dukkan mafitar da nake hange." Tahir ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ka san dai abin da zaka sa na aikata ko?" Sadiq ya ce, "Na sani mana. Niyyata zaka duba. Kai ma sai ka dubi taka niyyar na taimakon abokinka." Tahir ya ce, "Naji. Kai kuma mafitar ɓangaren ka fa?" Sadiq ya gyara zama yana faɗin, "Mafitar ɓangare na shine har lokacin da zai cika na sake ta. Ba wanda zai sani nan da zuwa wata 6. Lokacin mun gama hidimar ƙasar mu, nan Zariya ne, daga ni haka ba tushen mu ba ne. Tafiya za mu koma mahaifanmu." Tahir ya kura masa ido yana neman ƙarin bayani. Ganin haka yasa Sadiq ya ci gaba da faɗin, "Sai dai kafin nan na yi alƙawarin inganta rayuwarta da ilimi tare da jari mai ƙarfi. Da ko bayan na sake ta abin ba zai dame ta sosai ba." Shiru suka yi dukansu kamar masu nazari kafin Tahir ya ce, "Har yanzu baka samu kanka wata mafitar ba." Sadiq cikin mamaki ya kalle sa kafin ya ce, "Kamar wace mafita kenan?" Tahir ya gyara zama yana faɗin, "Ka manta ka ce ta zauna a gidan 'yar uwarta kafin ka sama mata muhalli? Mafitar inda zaka ajiye ta ba tare da kowa ya sani ba nake magana." Sai gaba ɗayansu suka kalli juna cikin nazari na wani lokaci kafin Sadiq ya ce, "Za mu samu wannan mafitar daga baya." Tahir ya ci leɓensa kafin ya ce, "Na kasa aminta da wannan al'amarin Sadiq. Kai ne ka aure bazawara wacce auren ta biyu fa ka sani." Sadiq cikin halin ko in kula ya ce, "Kada ka fara duba wannan Tahir. Annabinmu da bazawara ya fara, ya auri Nana Khadija yana saurayi ɗan shekara 25 a duniya. Ita kuma tana da shekaru 40 a lokacin. Haka da ba auren bazawara da Allah bai umarci annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da ya auri Nana Khadija ba." Tahir ya tare shi da faɗin, "Yanzu suna nawa ga mutane na takewa Sadiq?" Sadiq ya ce, "Wannan nasu tsarin ne. Ina son na gaya maka auren bazawara ba haramun ba ne. Kuma ka sani annabi shine jagoran mu, abin da ya zo mana da shi ko ya aikata ko sabbansa suka aikata shine abin koyon mu." Tahir sai ya kasa magana, ya koma yana kallon Sadiq kafin ya ce, "Ko ka fara son yarinyar nan ne Sadiq?" A kaikaice Sadiq ya ce, "Wace yarinyar?" Tahir na gatsina ya ce, "Zabiyarka ko ne ce yar bazawara amaryarka?" Sadiq ya jinjina kai yana murmushi kafin ya ce, "Sunanta Hasiya Tahir." Tahir ya ɗige gida yana faɗin, "Ni kuma ban san sunanta ba." Sadiq ya kalle sa ba tare da yayi magana ba. Tahir ya ce, "In ka fara santa ni ka faɗa min, domin na ga akan lamarin ta kafi kowa zaƙewa ne." Sadiq ya ce, "In na fara son nata zan gaya maka Tahir, amma yanzu na gaya maka ba maganar su a tsakanina da wannan yarinya, ka gane?" Tahir ya ce, "Zan gane nan da wata 6 insha Allah." Sadiq ya Tahir da kallon me ya ɗauke sa, yana tunanin zai karya alƙawarin ne? Zai ko bashi mamaki insha Allah. Sun yi shiru kenan, waya Sadiq da ke gefen Tahir saman gado ta haururi, da sauri ya ɗauko masa, ya duba mai kira cikin zaro ido ya ce, "Umma, Umma ce ke kiranka." Sadiq cikin nutsuwa ya mika hannu ya karɓi wayar yana faɗin, "To sai me in Umma ke kira na? Daman ta saba kira na ai." Daga haka ya ɗaga kiran lokaci ɗaya da sallama, bayan ya saka waya a amsa kuwa inda Tahir zai ji. Daga can ɓangaren Umma ta amsa sallamarsa cikin fara'a kafin ta ce, "Auta, kana lafiya ko? Jiya ba mu yi magana ba, yau ma haka." Sadiq ya shafa kanshi ce, "Na yi uzurori ne jiya da yau Umma, kuna lafiya?" Umma ta ce, "Lafiya lau, ya aiki, ina Attahiru?" Sadiq na kallon Tahir da ya kafe sa da ido ya ce, "Yana nan lafiya Umma, ina Abba?" Umma na magana ya ji muryar Inna tana faɗa, sai cewa take yi, "Ka ji min kisisi na wajen Salamatu. Ni fa na ɗauko kafata na zo na ce da kira min magajin gida mu gaisa, amma ta tsaya tana wani uban labari da shi. Dan Allah ni kin gaba ni shi mu yi magana." Ta faɗa tana ƙoƙarin warcewa ya hannun Umma. Daidai lokacin da Umma ke faɗin, "Auta ga inna ni." Kai da ake san da inna ta amshi wayar tana faɗin, "Ina kwana magajin gida? Shikenan ka manta da ni ko ne ma na baka yi ba?" Cikin murmushi ya ce, "A ina zan neme ki? Kina da waya ne?" Inna ta ce, "Wani bakin munafikin ne ya ce ba ni da waya? Gaji mutane da son haɗa faɗa? In Suleiman ya ji airansa ba zai yi masa daɗi ba. Ya ga ya siya waya amma ana can ana yama ɗiɗi da ni ba ni da waya." Sadiq na ƙunshi dariya sai ya ce, "To ake kika ce an ɗauke miki waya, kika yi ta tsine tsine." Ina ta rabka dogon salati kafin ta ce, "Ni kuma? Yaushe na ce an sace min waya? Oh, ni duniya. Da tsufa na amma har yanzu ba a daina bina da kulli ba. To ta Allah ba ta mutum ba. Ni dije da shan Allah ce na gagara wallahi." Sadiq ya kwashe da dariya kafin ya ce, "Ke dai kika sani. Sai ki faɗi magana ki ce baki faɗa ba." Ina ta sassauta murya tana faɗin, Allah dai ya raba mu da ƴan uba, ka ji magajin gida. Cikin annashuwa ya amsa da amin. Zancen inna ta cigaba da yi masa, ta tambayi Tahir, ya ce gashi a gabansa. Ya mika wa Tahir, suka cigaba da hira suna shan dariyar inna ne. Da wayar ta dawo hannun Sadiq ne inna ta ce, "Ka gani yanzu wajen mamanka nake yi ne. Shashi na ba kowa, Sultana ta fara zuwa boko, ba mai ɗebe min kewa." Sadiq ya ce, "Ki zauna da Umma sai ku riƙa yin hira." Inna ta taɓe baki kamar yana ganin ta, bata ce komai ba. Daga gani akwai magana a bakinta. Sanan haka yasa Sadiq ya ce, "Yaushe kika dawo? Na ɗauka can zaki mutu, sai dai mu je jana'iza." Inna ta saki baki kafin ta ce, "Ka ji wani mugun baki kuma. Ni da mutuwa ai sai na aurar da 'ya'yanku kai da Sultana." Sadiq ya kilkile da dariya kafin ya ce, "Kina da son duniya inna ni. Ina laifin ki ga auren namu, na 'ya'yanmu kuma kina kabari za a yi." Inna ta gum, magajin gida ne ba halin ta yi masa masifa. Jinyar da ta yi shiru yasa ya san gab take da fashewa da kuka. Yasa cikin barkwancin sa ya ce, "Ya kika fado su Malam Zakarin?" Jin haka yasa inna ta gyara zama tana bashi labaran abin da ya fara a can. Ta ƙara shi da faɗin, "Kai dai bari magajin gida, kamar ka in dawo. Amma ya na iya Suleiman da matansa sai kira suke yi wai yaushe zan dawo. Saboda ma a nuna min iyaka ta aika min akai da mota, aka ce in ni ba zan dawo ba na turo su Sultana za su fara zuwa makaranta. Abin nan ya yi min ciwo mutuƙa. Ni fa saboda Salamatu naje kamar ya na ɗauke ta. Ita kuma kaga uwa ta ɗauke ni. Ko ba haka ba?" Sadiq ya ce, "Haka ne inna ne. Kin sa da zumunci, Allah ya baki lada." Innan ta washe baki tana faɗin, "Amin magajin gida. Ai da na dawo sun sha masifa. Nace ina dalili? Kun dame ni na dawo sai ka ce nono zan ba mu shi Sulemana din. Mutum ya girma da iyalansa amma ba za a baran tsohuwa ya huta ba. Can wallahi ana kula da ni. Na ci na sha mai kyau. Mini muna hira da zakar gwanin ban sha'awa. Nan ko sai zama a katin gida kamar maiya. Sultana da ke taya ni zama an yi min munafunci. Ita ma Sulemani ya ce boko za ta yi. Ai shikenan. Majiri magani wai an tura uwar amarya biko." Sadiq duk halin da yake ciki sai da ya biye mai inna ne yana ta cin dariya. Daga ƙarshe suka fara drama sai ta zo Zaria. Dama bata taɓa zuwa ba. Da kire lalashe ta akan zai zo ya tafi da ita sannan ta haƙura. Sun fa awa 2 suna hira da kuɗin wayan Umma suka ƙare shi kuma ya kira. Daman ya gaji, inna ni ce fa lamarin ta sai Allah. Suna gama wayar alwala suka yi zuwa masallaci, ba su dawo ba sai da suka yi isha'i. Bayan sun dawo ba su nemi abinci ba, ruwan zafi Tahir ya dafa musu suka shati saboda ya warware musu ciki. Sadiq da ya shiga uku da Tahir, sai ya yi kamar yana goyon bayansa sai kuma ya turje. Har ya gaji da ba su magana ya ƙyale sa. Duk da yana da kyakkyawan yaƙinin Tahir ba zai iya tuna masa wannan sirrin ba. Washe gari kuma da wuri kowannen sai isa inda yake hidimar ƙasarsa. Sai dai ba Sadiq kaɗai ba, hatta Tahir kowa ya fahimci akwai wani abu da yake damunsa, ya rage kazar-kazar. Shi ko Sadiq duk da damun bashi da yawan hayaniya sosai, shi ma an fahimci yana cikin damuwa. Abokansa na wajen ne da suka je masa ɗaurin aure, suka so su fasa magana. Ya roƙe su da Allah kada wani ya ji labarin ya yi aure. Ba su nemi sanin ba'asi ba, suka ce insha Allah sun bar magana a tsakaninsu. Ya ɗauka al'amarin wasa ne, sai da ya fara sannan ya san abin ya wuce tunaninsa. Yau na kwana ɗaya a gidan Adda Fati, kwana ba irin wanda na saba ba, tunda a can bayan in ba ta da lafiya nakan je har na kwana da ita. Amma yau kwanan da ni ya bambanta da sauran, inda na kwana ne a matsayin matar aure wacce igiya uku ƙwarara ke kanta. Tun bayan tafiyar su amma mu muka tafi gidan Adda Fati gaba ɗaya har da Saramatu. Ni dai ban samu damar sallama da matan gidanmu ba saboda kukan da nake yi a lokacin. Amma ina jin sanda suke ta faɗa min in na tashi tarewa a gaya musu zumunci ba zai taɓa yankewa ba. Tunda muka zo ni shige ɗayan ɗakin nata na ci gaba da kukana. Ramatu ta bani baki har ta gaji. Inna Talatu ma ta gaji ta ce su rabu da ni. Har da zafin tafiya amma kamar kuma ta sani duk shi ya dame ni. A baya ita ce ƙarfin gwiwa na, yanzu ta yi nesa da ni. Wa zai tsaya min idan na kasa? Abin da nake tunawa kenan, ina tunanin wa zai tare ni in wata guguwar ta tunkaro ni. Su ba za su gane ba ne, ina guje ma kaina wani abin da zai iya zuwa ya dawo ni. An yi ɗaya ba a ji daɗi ba, an sake nan ma ba a rabu cikin mutunci ba. Me yasa ba za a haƙura ba? Ko abinci ban iya saka mu ciki na ba. Ina jin da Saramatu za su tafi suka shigo suka min sallama. Ban amsa su ba, kuma dukan sai dare suka tafi suka bar ni gidan Adda Fati ni da Habiba. Ina ga mijinta ya dawo ne ta warware masa komai. Shine ya biyo ni har ɗakin yana bani baki da lallashi. Maganarsa guda ɗaya ta saka jikina yayi sanyi, inda yake faɗin, "Hasiya, ki yi haƙuri. Duk abin da kika ya faru ko zai faru da sanin Allah. Sannan kada ki fushi da amma, ita uwa duk abin da za ta aikata, walau mai kyau ko mara kyau, saboda ɗanta ya kasance cikin farin ciki ne. Ko da ita za ta dawo cikin kunci, to ina so ki sani amma ta zaɓi farin cikin ki fiye da nata Hasiya." Waɗannan maganganun ya saka na haƙura da kuka. Na tashi na je waje na kama ruwa. Adda Fati ta saka min ruwa a ketal. Ni wanka na rama sallolin da ke kaina. Sannan ta haɗa minti na sha sosai.
Domin sai a lokacin da ji wata irin mahaukaciyar yunwa ta taso min haɗe da ciwon ƙirji. Allah ya sa cikin kayana da Sa'ad da Fati suka taho min da shi akwai omeprazole. Shi na sha na samu na kwanta sai bacci. Har ina makara sallar asuba saboda gajiya, shi ya saka ko da na tashi fuskata ta yi jajir sannan ta kumbura saboda kuka. Amma kuma na daina kuka, sai dai ba annuri ko kaɗan a fuskata. Ban fito ko falo ba, Adda Fati da Habiba daman tare muka kwana, suka biyo ni har ciki da abin karyawa ta. Da kyar na buɗe baki na gaishe ta, ta amsa lokaci ɗaya tana zama a gefe na. Habiba ta kalla tana faɗin, "Ki sauri, baban Hanifa na jiran ki, sun fita tare da Hanifa." Ko da ban yi tambaya ba na ga amsar tambayar ta, tunda na ga Habiba na saka uniform ɗin makaranta, kina san sanya ta a makaranta. Sai na ji daɗi a raina, ina kallon ta ta shirya sannan ta yi mana sallama bayan ta ɗauki jakan makarantar ta ta fice. Koko da ƙosai ne Adda Fati ta yi, kuma na sha kokon da yawa. Ƙosan na ci kaɗan saboda maiko. Adda Fati ta fita ta bani waje. Ni ce da na gama na kwashe komai zuwa tsakar gida, na iske ta tana wanke-wanke. Kunya da kuma ba halina ba ne ganin ana aiki ina zaune. Ya saka na tsugunna ina taya ta da ɗauraya. Ta yi ta yi na bashi, na ce mata ta bari zan yi, sai ta ƙyale ni. Tunda muka fara bata min magana ba, ni ma ban yi mata ba. Gashi ina so na tambaye ta na kasa, da kyar na ce, "Amma sun sauka lafiya?" Adda Fati ta jiyo tana kallo na kafin ta ce, "Lafiya lau suka sauka, jiya da daddare mun yi magana ta wayar Adda. Da safe ma ta sake kira ta ce na gaishe ki." Murmushi ne ban ce komai ba. Ganin haka yasa Adda Fati ta ce, "Hasiya, ki yi haƙuri ki yi ma amma uzuri. Tana cikin halin da bata da zaɓi ne." Idanuwa na sun tara kwalla na ce, "Shi ne za ta amince ma wanda bata san komai akan shi ba ya aure ni? Ni ba ma wannan na fi tunani ba, makomar tasa rayuwar." Adda Fati ta ce, "Allah zai tsare Hasiya. Sannan ina da kyakkyawan yaƙinin Abubakar zai bambanta da sauran insha Allah." Daga nan ban ƙara magana ba har muka gama wanke-wanken. Ni na share wajen, na haɗa da tsakar gidan na share tas. Sannan ta ce ga ruwan wanka na a gawayi in zan yi wanka. Ba musu na juye na yi wanka. Na soya kaya sai na ƙara jin daɗin jikina. Tare muka yi ni da ita, na dai taya ta da sauran aikace-aikace. Sai la'asar Addar Ƙayya ta zo, sannan ni Adda Fati ta kira ni tana min bayanin. Amma ta ba wasu kuɗi a hannunta. Ta ce a ƙara min da duk abin da nake so. Kai tsaye na ce, "Adda, ku siya duk abin da kuka ga ya kamata. Amma ku sani ko kun siya kun kai ni da su, haka za ku je ku ɗauko su." Kalamai na suka ƙara sanya musu jikin da har Addar Ƙayya ta tafi ba su ƙara min maganar tarewa ba. Sai gashi hankali na sake a gidan Adda Fati. Amma ce dai ban bari mun yi magana ba. Sai dai Adda Fati na shaida min tana gaishe ni. A bakinta ne nake jin Adda ma ta yi ta faɗa wannan gaggawa na amma bai ba sam. Ni ma abin da na gani kenan. So take a fara ƙirga min aure daga biyu zuwa uku har sama. Amma in ba haka ba, me yasa ta matsa min kanta da sai na yi aure a lokacin da ban shirya ba? Ni ba kaina nake ji ba, domin ni na riga da na fitar da wata rayuwar jin daɗi. A Sadiq nake ji. Shine baƙon rayuwarsa za ta shiga garari tunda ya haɗu da tawa rayuwar. Sai da na kwana 5 a gidan Adda Fati sannan Ramatu ta dawo. Wannan karin ita da Nura ne, shi ma ta gama gaya masa komai. Duk maganganunsa nasiha ne da ban baki. To me zan ce? Ba za su taɓa hango abin da nake hangowa ba ne. Tunani na ya tafi kuma shi wannan auren ko ta yaya zai ƙare? Na zara ido dai ina son ganin ta ina komai zai fara, kuma ta ina zai ƙare. Ranar ma ina jin suna maganar tariyar tawa ita da Adda Fati. Abin da ke bani mamaki, ina suka ga Sadiq ɗin, mutumin da tun ranar ba mu ƙara jin labarinsa ba. Ban sani ba Adda Fati ta yi mijin mai dillaliya magana, sannan ta ba mu Addar Ƙayya wasu kuɗaɗe za ta siya min kula da sauran su plate da bani da su sosai. Sai da ne sati a gidan Adda Fati sannan hankalinta ya fara tashin jin Abubakar shiru. Ko yau da safe da suka yi waya da Amma, sai da ta ce ko ta kira sa ne. Amma ta ce kada ta kira shi, ta bari zai neme ta da kanshi in ya shirya. Rashin ji daga ɓarayin Abubakar ya saka sai gwiwoyinsa ya sanyi daga shirin tarewa ta. Ni da yadda ba su gaya min ba, haka na nuna ban gane komai ba. A cikin raina ina fatan Allah ya sa ya tseratar da rayuwarsa ne daga rayuwata. Ko a cikin raina ba zan damu ba domin ya tafi ya banni. Zan fi son hakan. Na fi damuwa da tashi rayuwar fiye da tawa rayuwar da ta riga ta gurɓace. Wasu wasu sai gashi ina son kwashe sati 2 a gidan Adda Fati ba wani labari daga Abubakar. Ni kuma jin shiru ya saka har na fara mai da jikina tunda na fara samun nutsuwar zuciya. Ramatu ma ta damu. Ba ta kwana ba ta kira Adda Fati suna kuskus ba. Na dai san kan maganan ne. Ni ko a cikin raina fata nake yi Allah ya sa yayi nesa da rayuwata. Har a cikin sallata ina roƙonsa Allah ya sa Sadiq yayi nesa da rayuwata. Kada ya dawo cikin duniya ta balle wani abu ya same shi. Sai na ji na fito sai fiye da Abubakar da Salisu. Addar Gayya da Ramatu suna ta sintiri a gidan Adda Fati. In ba su zo ba za su kira waya. Har a cikin zuciyata na ji daɗin canjin da na gani a tare da Addar Gayya.
Akwai wani al'amari da mutane suka kasa ganewa shine in mace ta auri mugun miji, yakan raba mata wasu daga cikin halayensa. Halin mijin Antar ya ba shi da kyau, ya tsana asara, sannan ga ɗaukar ziga, tunda ya nuna baya son muna zuwa gidansa. Ita kuma tana son shi, sai take ganin a irin rayuwar da muke ciki shine rufin asirinta. Sai daga baya ta gane bayan shi mu ma rufin asirinta ne. Shi ya saka ta zaɓi da ta kama shi mu ma kuma ta riƙe mu gam. In bai san mu raɓe sa, ita da take dole mu za ta zo inda muke. Ran da na cika kwana 20 a gidan Anta Fati, suka yanke shawarar kiran Abubakar ita da Addar Rukayya. Ta kira Ramatu ma suka yi shawara. Bata gaya ma Amma ba, amma sun yi magana da Adda. Sai faɗa take yi tana faɗin, in auren ba zai yi ba ya sake ta mana, Hasiyan ta dawo gaban su ta zauna. Da wannan tunanin Adda Fati ta kwala masa kira da yamma. Lokacin suna ɗaki tare da Tahir suna shawarar yadda za a yi. Bai gane lambar ba tun da ranar ya manta bai yi saving ba. Sai da ya ɗauka suka gaisa, ta yi masa bayani sannan ya gane. Da sauri ya saka waya a amsa kowa yadda Tahir zai ji komai. Adda Fati cikin sanyin murya ta ce, "Abubakar, lafiya ko muka ji shiru? Ba kira ba wani bayani?" Sadiq ya kalli Tahir, shi ma ya kalle sa yana yarfa masa hannu. Alama ina ruwana? Sai ka ji da su kai da ka kira ruwa. Da sauri Sadiq ya ce, "Lafiya lau, ina ta wani shiri ne daga ɓangare na ne. Kin san abinka da talaka." Anta Fati ta ce, "Mun sani wallahi. Dama mun ji shirin yayi yawa ne. Sai ni ce bari na kira na ji ko lafiya, sannan mu ji yaushe ne tarewar. Ko na ce ka sami inda zaka ajiye tan?" Sadiq ya sauke numfashi kafin ya ce, "Zan kira ki zuwa gobe, abin da ake ciki zan sanar da ke." Adda Fati ta ce, "Shikenan." Sai ta ji sa. Da haka suka rabu. Tana kashewa Tahir ya ce, "Af, dama za ka aure mutane ne ka zo ka kwanta a gida?" Sadiq ya ce, "Ba kai ne ka ce za ka samu mafita inda za ta zauna ba?" Tahir ya shiru kafin ya ce, "Eh, yanzu mafita ita ce gida za ka siya ko?" Sadiq ya ce, "Gida kuma? Ai sai a ce ina da kuɗi, haya dai ko za mu kama mata." Tahir ya ce, "Oh, haka ne. To a kama mata hayan, amma ba inda aka santa ko aka san ka ba. Wani waje daban da muhallinku." Sadiq ya kalli Tahir cikin ƙarin bayani, shi kuma ya gyara zama ya ci gaba da faɗin. Hikima haka shine, rayuwar da za ta yi kafin wata 6, ita ma kanta sirri ce Sadiq. Sadiq ya shiru kafin ya jinjina kai ya ce, "Na aminta da maganarka. Tunda har na sallame ta bana so ta san wani abu ko kaɗan a kaina Tahir." Tahir ya ce, "Shine magana ta. Kawo ku dole mu samu wani waje na daban." Sadiq ya shiru yana nazari, Tahir ya ce, "Ka bar komai a hannuna, a malaman makarantar da nake hidimar ƙasa, akwai wanda yake dillancin gidaje da filaye. Zan yi masa magana gobe na ji yadda za a yi." Sadiq ya sauke numfashi kafin ya ce, "Kuma ka yi sa a goben, tunda kana ji sanda na ce gobe zan kira ta." Tahir ya ce, "Kada ka damu. In dai da kuɗi a hannunka za a samu ko ciki da falo ne, ina laifi?" Sadiq ya ce, "Kuɗi na sun yi ƙasa amma zan yi ma Abba waya." Da haka suka ban maganar akan gobe Tahir zai bincika musu gidan da Hasiya za ta zauna. Nesa da inda aka santa ko aka san su. Saboda suna son komai ya kasance cikin sirri ne, kamar yadda Sadiq ya tsara tun farko. Alhamdulillah, ta yan tsakar gida, anan za mu kwana. Ku kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Ku ci kasancewa ta tsakar gida, ku ci like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.